Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
An wayi gari akwai wani babban ɗan arewa yake cewa ƙasan nan ta mutu. Ya ce babu wani dattijo da zai iya magana, babu wani malami da zai iya magana, babu wata ƙungiya ta 'yan ƙwadago da wani saboda za su iya magana, ƙasa dai kowa ya zama mai kara zube. Saboda haka hukuma za ta yi abun da take so, kuna so ko ba kwa so, hukuma za ta yi, domin ba wani wanda zai ce a'a.
Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta, ƙarya ta aka yi, wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai, irin barazanar nan ta wuru-wuru don a ɓatar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah, su Turji ɓoye suke? Faɗa mana duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani, babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasan kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi.
Gwamnati. Saƙo. Ni na san gwamnatin ƙasar nan kamar likita take, ta san cuta, ta san magani. In tana son ta warkar da wannan cuta a yau, za ta warkar. An shigo da waɗansu maɓarnata marasa tsoron Allah, na ji su. Ina jin wani minista ne ma ya san kansa, kun ji maganarsa. Maɓarnaci mai kare kujerarsa, mara tsoron Allah, cewa yake wai an riga an yi budget, budget da aka yi babu subsidy a ciki. To yanzu ya da a yi?
Masu saurare, ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin yadda za ku ga yadda za mu sa muku wannan bidiyoyi har ƙarshen su, domin wato dai ku ji abin da ke wakana tsakanin wato dai fa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya da kuma dai wato dai ɗan ta'addar ƙasar Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla. Masu saurare, yanzu kuma kai tsaye dai ga wa'annan bidiyoyi domin masu saurare fa ku ji abin da ya wakana, domin an ce fa gani ya kori ji.
An wayi gari akwai wani babban ɗan arewa yake cewa ƙasan nan ta mutu. Ya ce babu wani dattijo da zai iya magana, babu wani malami da zai iya magana, babu wata ƙungiya ta 'yan ƙwadago da wani saboda za su iya magana, ƙasa dai kowa ya zama mai kara zube. Saboda haka hukuma za ta yi abun da take so, kuna so ko ba kwa so, hukuma za ta yi, domin ba wani wanda zai ce a'a. Ya yaɗu, kowa ya ji, kuma an kai ɗin da gaske ne, ba mai cewa a'a, ko akwai wanda yake cewa a'a. Ana cikin irin wannan, ana gallaza ma mutane, suna cikin wahala, suna cikin tsanani, iyakan tsananin da za ka sani. Sai Allah ya fitar da wa'yansu yara da za su tada hankalin hukumar nan, ba don ta yi ɓarna ba, don ta dawo zuwa ga mai hankalinta. Sai wayannan malaman yanzu sun tuno, ai wannan haramun ne, haramun. To in sun bari, ko ku kuna iya magana? Ba mai iyawa. Duk mai kuɗi bai iya magana. Yanzu kana magana za, yanzu sanata ne ya magana, sanata ɗan kuma fatin su ya yi magana, abin da ake yi ba kyau, mutanen nan suna wahala, ana wannan, yanzu me aka yi da shi? An cire shi. Ba mai iya magana fa. Sai Allah ya fitar da yara wa'yanda su kuma ba wanda za ka kama don ga sunan da yawa, domin da akwai shugaba ɗaya yanzu nan za a kame shi. Sai Allah ya fitar da su, domin Allah na niyya wani canji. Allah ya ga kukan bayi. Amma malamai na suke? Haramun. Maimakon ku ce yaran nan da kuka fito, bari mu nuna muku hanyar da ɗa zai fito mai ido, Kar kuma wurin ƙuriciyarku ku yi me? Ku yi ɓarna, ku bi hanya haka za ku bi kaza, ku bi kaza, ga hanyar da za ku bi ko? Don ku isar da kukan mutane. A'a, sai a jawo addini. Na ɗaya ba a fahimce shi ba, kuma kusan wani abu. Wai kar ku yi tsammanin duk abin da ya faru ɗari bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi Huzaifa bin Yaman yake cewa muna cikin duhu, sai Allah ya zo mana da hasken nubuwa, Annabi ka zo mana da shi. Ya ce bayan wannan hasken shin akwai duhu? Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce akwai. To bayan wannan duhun akwai wani haske? Ya ce akwai hasken, amma fihi dakhan, zai zo da hayaki. Ma'anan shi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani da zai zo ya jaddada ko ya gyara musulunci 100% kamar na Annabi alaihi salatu wasalam, sai ka samu wani abu wanda ake kyaman shi, don ci ta'arifi minhum wa tunkir. Ba wani mutum sai ka ga wani abu kana so, kuma wani abu me ba ka so. Amma kuma an ce gyara ne tunda gaskiya ne. In sun ce maka Islam ya hana zanga-zanga misali, to gwamnati tana daga cikin abubuwan da musulunci ya samu ƙalubalanta gwamnati kanta. Wani ba ku misali wani abu da ya ƙalubalanta. Allah bai ce a 'yanta bayi ba, fakku raka ba ko? Shin mu musulmi mun iya 'yanta bayi ya zama babu bawa? Mun iya koko sai da Allah ya turo bature da gajeren wando da bindiga a kanmu ya ce ku 'yanta su sannan muka yi fakku raka ba, ko ba haka ba? To mu mun iya yi tare da kallon addini? Oh, ashe ba komai ne muka iya yi ba a cikin abin da aka mana wahayi, ba komai ba ne. Cikin abin da ba komai muka iya ba shine gwamnati ma ba mu iya ba. Domin Allah ce wa amruhum shura bainahum. Shura ne. To wannan shura tun daga Uthman bin Affan ya ɓace. So yawan kana cin mun gwamnatin Islam, wace gwamnatin Islam kake magana? Gwamnatin Islam ta gaske ko gwamnatin Islam inda muka jaraba? Kun fahimta? Su suna magana wadda muka jaraba ce. To wannan da muka jaraba ɗin nan ko? To in ka duba da ilimi da basira sai ka gama demokradiyya ɗin nan ta fi kama da gwamnatin asalin, ba wadda muka jaraba ba. Domin wadda muka jaraba da takobi ne. Takobi. Ba tilas a musulunci.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, yanzu haka ma za su muku zazzafan martanin Sheikh Idris Dutsen Tanshi domin fa shi ma ku ji abin da ke faɗa a cikin wannan wato da mulki na Bola Ahmed Tinubu ƙasar ta Najeriya da shi da 'yan ta ƙasar ta Najeriya wato dai Bello ta Jigacilla. Yanzu dai ga nan ku ji domin an ce gani ya kori ji.
Gwamnati. Saƙo. Ni na san gwamnatin ƙasar nan kamar likita take, ta san cuta, ta san magani. In tana son ta warkar da wannan cuta a yau, za ta warkar. An shigo da waɗansu maɓarnata marasa tsoron Allah, na ji su. Ina jin wani minista ne ma ya san kansa, kun ji maganarsa. Maɓarnaci mai kare kujerarsa, mara tsoron Allah, cewa yake wai an riga an yi budget, budget da aka yi babu subsidy a ciki. To yanzu ya da a yi? Ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ka san ana yin subsidiary menene budget? Supplementary abin budget, supplementary budget. A yau shugaban ƙasa in ya ga dama zai supplementary budget, kuma sun sha yi. Ba sun sha yi ba?
To shi subsidy me yasa ba da yi ba? Ko kuma irin ta malaman ne, ko ina da ruwa tana shiga, nan ne ba ta shiga saboda son zuciya. Yi mana irin ta malaman ne, su ma ko ina da isa supplementary abin budget, amma ku nan ba da yi ba ko saboda shi kuke so. Ko? To gwamnati ta san cuta, ta san magani. Magani na hannunta. A ji a yi supplementary budget, a dawo da subsidy. Man fetur ya koma ₦150 ko 200. Idan ya koma haka, duk kayan abinci da ɗauko mana ko daga Lagos ko Anambra ko ina ne zai zo cikin sauƙi. In zan je Kano siyo mai kaɗan zan sha. In zan je Lagos siyo mai kaɗan zan sha. Duk wani in niƙa ne aka sa ma ɗan injin niƙa kaɗan, mai kaɗan da a saka. Ko duk abin da ake da man fetur zai sauka. Amma in ba haka, duk abin da kuka aikin banza ne a ƙasar nan. Sai yasa ce in malamai ba su gaya muku wannan ba, to sun ƙarya suke. An san cutar. Kuma saƙo na biyu zuwa gare ku talakawa. Manyan maƙiyanku a ƙasar nan gwamnoni ne. Ko kun sani ko ba ku sani ba, gwamnoninku ne maƙiyanku. Ga tambaya ɗaya da zan muku. Duk wahalar nan da kuke ciki da subsidy ya jawo, kun ji wani single gwamna a Najeriya da ya fito ya ce a dawo da subsidy? Dala ku ba misali in akwai. Gwamna ɗaya tak cikin 36 ɗin nan, including Abuja, da ya fito ko minista Abuja ya ce muna kira ga shugaban ƙasa, talakawa mu sun shiga halin ƙaƙa na kayi, a dawo mana da subsidy. Kun ji? Babu. To su ne maƙiyanku. Duk abin da aka yi da yawunsu aka yi. Saboda ana ninka musu, ana ninka musu grant da ake aikowa can, kuma ba a ganin abun a jihohinsu. Talaka ya ƙarshen duk abin da ake turo musu, ƙarshe talaka ya ƙare da yunwa, ya ƙare da kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, da rashin tsaro, da rashin tsaro. Ana satan kuɗin mutane, ana cinikinsu kamar da ake cinikin daddawa a kasuwa, yadda ake sai da ƙosai ake sai da ɗan Najeriya a idon gwamnoninku, da wannan biliyoyi da ake turo musu. To gwamnoninku ne maƙiyanku, su ne. Yawwa. Su ne. Ai ya kamata gwamnoni in gaskiya ne su kaɗai su isar ma talaka faɗan nan. Su ɗunguma je wajen shugaban ƙasa, ranka ya daɗe, Your Excellency, tura ta kai bango. Talakawan da suka zaɓe mu suna kwana da yunwa, cututtuka ba magani, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Subsidy nan ka dawo da shi. Amma ka ji ɗaya yayi magana? To haka gwamnoni su ne maƙiyanku. Yawwa. Zuwa gaban da ku yi zaɓe, ku san wa da ku zaɓa. Ni shawarar da nake ba ku, ɗan siyasa da in ya fito ma, in zai shiga ƙungiyar gwamnoni, kar ku zaɓe shi. Ku yi wajewa da shi, ba za ka shiga ƙungiyar gwamnoni ba. Don ƙungiyar cutan talaka ne. Sai ka da za ka zama out a cikinsu daban, kana naka abin da talakawa suke so, ko da su zage ka, su zage ka. Ka yi naka daban. Ka zama daban a cikinsu, ba mai da ka shiga cikinsu ba. Ka fa tsaya ka yi mana aikin da muka zaɓe ka kawai, ba ruwanmu da su. Ba su suka zaɓe ka ba. Ba ruwanka da shiga ƙungiyarsu. Ƙungiyar gwamnoni mai tai mana? Gaya mana mai tai mana duna halin da ake ciki. Lokacin da talaka ya zo yake neman haƙƙinsa, curfew suke sakawa ma. An dake ka, an hana ka kuka. An dake ka, an hana ka kuka. An hana ka abinci, an hana ka ka nemo. Ko ba ka kai ba ne? Haka wannan saƙo ne zuwa gare ku. Ku san mun sani, ku ne maƙiyanmu. Yanzu ya rage naku kuma. Ko ku gyara, ko kuma ku ci gaba da haka. Ma ku talakawa duk ni na dago, game da na zaga, na zaga ya koma kan malamai, to na zaga na ka talaka ku nake ɗora laifi, ku ke da haƙƙin ku. In mutumin kirki ya fito, ku ƙi shi. In mutumin kirki ya zo, ku ƙi zaɓen saboda bai da kuɗi. Ko kun fi son wanda ya ɗauro kuɗinsa daga Abuja da jakarsa ya zo ya ɗauka ya ba ku dare ɗaya. A yi muku alƙawura na ƙarya ba a cika ba, kuma shikenan kun zo kun jima ku ce za ku fito zanga-zanga. Laifin ku ne, Allah adali ne. Allah adali ne. Duk abin da muka hannun mu ya jawo mana. Zalika bima kasabat aidikum. Hannunmu ne, hannunmu. To gobe ma mu je mu sake sakawa. Allah dai baya barci. Wa in udtum udna, Allah ya ce in kuka koma da mu koma. Za mu sake azabtar da ku. Yawwa, mu sake azabtar da ku. Laifin talakan Najeriya ne, duk abin da yake faruwa shine. Yawwa. Tambaya ɗaya biyu, wannan shine saƙon.
To dai Allah ya kyauta.
Sannan da fatan cewa wa'annan dai shugabanni sun ji kalar wannan abu da malamai suka faɗa a addinin Musulunci. Sannan Allah ya sa su tuba su gyara. Mu huta lafiya.